Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Sai dai ku je da 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki yayin da suka yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 150 da kuma kashe wasu tare da jikata wasu mutane da dama a nan ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ku ƙara sauraron irin yadda 'yan bindiga kuma suka ƙara kai wani mummunar farmaki a wani yankin jihar Taraba, inda a nan ma dai suka aikata wani mummunar aika-aika da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sannan dai kuma za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye daga can jamhuriyar Nijar ɗin, irin yadda Abdurrahman Tchiani suke ƙoƙarin sauya fasalin kuɗin ƙasar, su daina amfani da sefa bugun ƙasar ta Faransa, su ma dai su koma amfani da kuɗi bugun kansu, wanda dai su ne suka ƙirƙira kayan su kuma da amincewa 'yan ƙasa, ba wai sai dai a dinga buga kuɗi da ƙasar ta Faransa ana kawo musu ba, tunda dai sun datse duk wata hulɗar tasu da ƙasar ta Faransa. Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar ne suka haɗa kai wurin yunƙurin sauya fasalin sefa zuwa wani kuɗi na daban. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga dai sun tafka wani mummunar aika-aika yayin da suka kashe mutanen da ba su ba su gani ba da kuma yin awon gaba da mutane akalla sama da mutum 150 a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. 'Yan bindigan dai sun kai mummunar farmakin ne dai a ƙaramar hukumar Maru yayin da suka yi garkuwa da mutane akalla sama da mutum 150, yawancinsu dai daga cikinsu ƙananan yara ne da kuma mata marasa galihu da kuma matan aure. Sun aikata wannan mummunar aika-aikan ne dai a ranar Juma'a a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara. Sai dai kuma mazauna garin sun bayyana kan cewa 'yan bindigan sun kuma kashe mutum ɗaya a harin wanda ya shafe sama da awa ɗaya da 'yan ɗori ana ta fafutukar wuta. 'Yan bindigan suna ta buɗe wa al'ummar garin wuta domin tarwatsa al'umma da kuma yin awon gaba da mutane. Sai dai sabon harin na zuwa ne mako ɗaya bayan da 'yan fashin dajin suka sace mutane akalla sama da mutum 17 a ƙauyen Ruwan Ɗorawa da ke ƙaramar hukumar Maru, duk dai a jihar ta Zamfara. 'Yan bindigan da sun ƙara kawo wannan harin ne jim kaɗan dai bayan a satin da ya gabata sun kai hari Ruwan Ɗorawa, a nan ma da suka tafka mummunar aika-aika da kuma yin awon gaba da akalla sama da mutum 17, wanda har yanzu dai babu ɗuriyarsu. Ana dai cikin jimamin mutane sama da mutum 17 da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su ne, 'yan bindigan kuma suka sake dawowa suka ninka ninkin ba ninkin yayin da suka yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 150. An tattara cewa sabon harin 'yan bindigan sun shiga ƙauyuka huɗu ne a ƙaramar hukumar Maru suka kai wannan mummunar farmaki. Da farko dai sun kai harin ne unguwar Gawo, unguwar Kawo, sai kuma garin Mahuta da kuma sabon garin Mahuta, sai kuma Kwanar Dutse da kuma Mutunji. Wayannan dai su ne garuruwa guda huɗu wanda maharan suka shiga suka yi wannan aika-aika, yayin da ba su taɓa hira suka tafi da tsaraban mutane akalla sama da mutum 150. Wani mazaunin ƙauyen Mutunji, ɗaya daga cikin ƙauyukan da aka kai harin, ya ce 'yan bindigan sun shiga ƙauyen ne dai da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Juma'a, inda suka zo suka iya cin karnukansu babu babbaka ba tare da an kawo musu ɗauki ko kuma an taka musu biriki ba. Mazauna garin suka ce sun shiga ƙauyen, suka ce 'yan bindiga dai sun shigo ƙauyen Mutunji ne suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi domin tsorata mutane. Nan da nan mutane suka fara gudu, maharan suka kama masu rauni, mafi akasari mata da kuma ƙananan yara, saura kuma suka ƙurƙe zuwa cikin daji. A daidai lokacin da maharan suka kawo farmakin, suka fara harbin bindiga domin al'umma su razana, kuma hakan aka yi yayin da saboda al'umma sun riga da sun san halin 'yan bindiga, ba ɗaga musu ƙafa suke yi ba. Shi yasa daga zarar da suka 'yan bindigan sun fara buɗe wuta a sama, nan take dai kowa ya fara aran na kare, wasu suka bazama cikin daji, wasu kuma suka haura saman bishiya. Sai dai mafi galibin waɗanda aka yi awon gaba da su su ne mata da kuma ƙananan yara. Wani mazaunin garin, wanda shi ma dai ya nemi a sakaye sunansa, ya ce watakila 'yan bindigar tare suke amma suka raba kansu gida huɗu, kowane kashi ɗaya ya shiga ƙauye ɗaya. 'Yan bindigar dai sun zo ne a tarin babura suna da tarin yawa. A daidai lokacin da suka zo kawo farmakin, sai suka raba kansu gida huɗu, kowane ɓangare guda ɗaya suka je Mutunji, wani ɓangaren suka je Kwanar Ruwan Ɗorawa, wani ɓangaren kuwa suka shiga wasu ƙauyukan. Yayin da nan take dai suka fara buɗe wuta da kuma yin awon gaba da mutane akalla sama da mutum 150. Mun Samu labarin cewa bayan farmakin ƙauyen huɗu, 'yan bindigar sun sake haɗuwa suka kwashe waɗanda suka zo suka ɗauka cikin daji. A yanzu 'yan bindiga na cin karensu ne babu babbaka, babu wanda ke tanka musu daga jami'an tsaro. Wani lokaci muna samun labarin sun taho, amma ko mun gaya wa hukumomi ba za su yi komai ba, kamar dai yadda wani ɗan ƙauyen Mutunji ya bayyana irin mummunar aika-aikan da 'yan bindiga suke musu, akan cewa wasu lokutan ma ko da sun kira jami'an tsaro, jami'an tsaro ba sa ƙarasowa har 'yan bindigan suke musu mummunar aika-aikan da suka yi kafin nan su tafi. Sai kuma wasu lokutan kuma daga baya za ga jami'an tsaro sun kawo kai. Wannan kenan daga jihar ta Zamfara. Bar kuma mu leƙa jihar Taraba. A jihar Taraba kuma wasu 'yan bindiga a ranar Juma'a da yammaci sun kai hari tare da kashe mutum akalla sama da mutum 11 a ƙananan hukumar 'yan da Usa da ke jihar ta Taraba. 'Yan bindigar, a cewa mazaunan yankin, sun kai hari tare da kashe mutane tara a ƙauyukan Rubun Ribasi da Nuwuci da Ruwa, ƙananan hukumomin, da misalin ƙarfe 6 na yamma. Mr. Yakubu Tinya, wanda da ƙyar tsallake rijiya da baya daga harin da maharan suka kai, ya shaida wa gidan jaridar Najeriya Tribune cewa maharan sun kuma kashe mutum ɗaya a unguwar Tukuk da ke kan hanyar Takun Manya. A kalamansa, sun zo da yawansu don korar jama'a da misalin ƙarfe 6 na yamma, kuma suka kashe duk wanda suka gani. An kai wasu hari a gonakinsu, wasu akan hanyar su ta dawowa, wasu kuma a cikin gidajensu aka yi musu harin. Sun kai mana hari ne da 'yan uwana biyu suka kashe ɗaya daga cikinmu. Wasu daga cikinsu Fulani ne, amma wasu kamar ba 'yan Najeriya ba ne ba ma waɗanda suka kawo mana harin. A halin da ake ciki, Ambassador Peter Shamuwun, shugaban ƙaramar hukumar ta Usa, wanda ya tabbatar da harin a ranar Asabar, ya kuma ƙara da cewa 'yan bindigar sun kuma tare hanyar Takun Usa domin kashe ƙarin mutane. A cewar shugaban ƙaramar hukumar, 'yan bindigar sun kuma kai hari a unguwar Kamfamfo Yashi da ke ƙaramar hukumar Usa, inda suka kashe mutum ɗaya. Shugaban ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas da su gaggauta tsara wata tawagar ta rundunar haɗin gwiwa ta JTF da ta ƙunshi sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai domin fatattakar 'yan bindiga a yankin ta Usa. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta ƙi ta bakin kakakinta Usman Abdullahi ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike akan wannan mummunar aika-aika, irin wannan aika-aikan da 'yan bindigan suka aikata a ƙaramar hukumar Usa da ke jihar ta Taraba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha da kuma samun labarai da dumudumin su masu tushe da kuma asali, game da kuma masu sauraro da kuma ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment kan irin aika-aikan da 'yan bindiga suke ci gaba da aikatawa. Shin masu sauraro, wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace a bi domin kawo ƙarshen wannan tashin tashina na 'yan bindiga da suke addabar al'umma, mutanen da ba su ba su gani ba? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.